Ƙara ke kaɗai na tsara rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya.
Yunwa kuma kike cin ɗanyen kaza?
Ɗan kare kuma.
Makullin Zuciya, sabon salon kamce daga kamfanin Sultan Masu Burbuɗa yana nan tafe.
To Hajiya. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, manyan mata.
Assalamu alaikum.
Hasina, mutanen gida.
Salamu alaikum.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa. Sannu, ya garin, ya kike?
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau wallahi.
Daga ina haka?
Wallahi daga makaranta muke.
Iye. To sannun ku da zuwa.
Hasina, wai me yasa kwana biyu ba kya zuwa makaranta?
Wallahi na yi baƙi ne daga Yola. Shi yasa kawai ba na son in je makarantar sai sun tafi kafin nan sai in fara zuwa makaranta. Ka san mutanen Yola in sun zo sai a hankali.
Gaskiya ne.
Ni kam yunwa fa nake ji.
Yunwa?
Yunwa nake ji.
Ha. To me za ki ci?
Wainan fulawa nake sha'awa.
To, ke fa?
Ni indomie da kwai nake so.
To Khadija, ke kin yi shiru, ke fa me za ki ci?
Ni ko me na samu ci zan yi.
Dama na san ki ai. To, dama mai gida na ce masa shinkafa? Za ki ci shinkafan ne?
Ba ki je ki zubo min abinci na na ci.
To shi kenan.
Ni dai bari na je na soya wainan fulawa ta. Za ki ci na yi da ke?
A'a, ina.
To sai a titi.
Na yarda. To ke kuma bari ta gama sai ki shiga. Ke da dama na gama shinkafan ma ɗiba miki kawai zan yi.
Sai ki tashi ki kawo min in ci.
To.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara.
Ina fatar kowa ya ƙoshi.
Wallahi na ƙoshi.
Alhamdulillah.
To shi ke.
Alhamdulillah.
Ke kuma fa?
Ni ma na ƙoshi. Gashi ya rage.
To shi kenan.
Gaskiya Hasina, ya kamata ki daina bari a dinga miki albazaranci da abinci. Ke me yasa ba za ki dafa daidai iya cikin ki ba? Ke ma me yasa ba za ki dafa daidai iya cikin ki ba yanda za ki cinye?
Ka ji munafuka saboda kin lashe ko? Mu kuma mun rage.
To sannu ustaziya, an ji. To abinci dai akwai abinci, a ci kawai kowa ya ci.
Yanzu aka zubar, kare ya samu ya ci, an samu lada. Almajiri aka ɗauka bashi, an samu lada. Ke kuma ladan kike yi wa bakin ciki.
Almajirai
Gaskiya ne zaƙwaƙwara.
Kin gama lashe kwano, duka kwano.
A dai ba almajiran dai.
Shi ne ai.
Kare ma ai mutum ne.
Can ta matsayin ke ba abin da almubazzaranci kike ba kya fama da shi.
Albazaranci dai da abinci ba kyau.
Munafuka. Har da wani.
Ke ai kin ganki? To sai ki zuba ki tafi da shi. Ko almajirin ko karen kya ba.
A kawo min leda. Ki a bani leda a gani masu.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara. Waɗansu na nema ba su samu ba.
Sweetheart. Baka tashi ba?
Allah yana gaji.
Ina kwana?
Lafiya lau gida.
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Ya aka yi?
Sweetheart, wata magana nake so mu yi da kai.
To. Ina jinki.
Kaga abincin gidan nan ya ƙare sweetheart, saura indomie kawai.
What?
Kuma ga bikin Hafsa next week za mu yi anko kuma kuɗin anko ɗin 10,000 ne. Kaga kawaye na duka sun siya anko, ni kaɗai ban siya ba.
To na ji maganar abinci dai zan yi, amma anko ban yi alkawari ba. Saboda gaba ɗaya ni abin da nake da shi gaba ɗaya. Kin ga wannan?
Eh?
To su ne kuɗi na gaba ɗaya, ban da su ba ni da wani kuɗi.
Haba sweetheart, na ce maka fa 10,000 ne kuɗin anko na jibi abin da ka bani fa. Fi sabilillahi me zan yi da wannan kuɗin?
Dalla ya mun shiru. Ba ni kuɗi na. Ni an ga miki mutum ba ni kuɗi na zallata. Bai. Ya gina lallaba ke ko an ga miki duk abin da ke da ƙawayenki ban ji ba ne? Ko kin ɗauke ni ban san me nake yi ba ne?
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce.
Wai Nabil, ya na ganka kayi shiru ne, me yake faruwa ne? Naga duk ka wani canja, kai wani kurkur kurkur. Anya lafiya kuwa?
Ai babban abu ne. Dole ka ganni ciki aya matsama a duk inda ka ganni ba abin mamaki ba ne. Wato iyalina ne sun sako ni gaba. Gaba ɗaya ban ma san ta yaya zan faɗa maka yadda wannan matsalar take ba. Kai bari dai ka ji abubuwan da suke faruwa. Kin ga Hasina, bikin nan dai gashi dai ana ta za a yi yanzu saura wata 2.
Haka ne. Amma ka san dai abin da na faɗa na ce kai mun shi za ka yi ko?
Kin gani. Ita rayuwar nan da kike gani yar a hankali ce. Kada idan baka da gashin wance ko baki da gashin wance kice sai kin yi kitson wance. Rayuwa mataki mataki take da shi. Ke kin fi wata, wata kuma ta fi ki. Haka ni ma na fi wani, wani kuma ya fi ni.
Haba Nabil. Duk maganganun nan na cika min lefe masu yawa shi yasa kake kawo min wasu maganganun da ba su da kan gado?
Wa'innan maganganun da nake aiko su ne masu kan gado. Saboda ita ce gaskiya. Me amfanin ka zo za ka yi ta mace za ka aura ƙarya, me amfaninsa?
Amma ni dai laifin nan gaskiya ya kamata ka kokarta. Ka san ina da ƙawaye sosai, ba na so a zo gidanmu za a zo ganin lefe a ga a ce ina ta gaya musu zan yi aure a zo a ga lefen da bai kai ya kawo ba. Ni ba na so gaskiya ka yi dai. Ka san yadda za a yi.
To ai abin da zaki duba ki gane shine ni ke zan aura ba ƙawayenki ba. Saboda haka zan yi iya abin da zan iya ne kawai dai fatan mu Allah Ubangiji ya sanya albarka a wannan auren da zan yi.
Amin.
Shine babban magana. Shine kawai zan ce. Har ni zan zo in koma.
To shi kenan.
To sai an jima.
Sai an jima.
Wai.
Wai mutumi na yaya magana auren nan ne? Na ga kayi shiru fa, ko dai an sa rana ne?
A ya Hausan ka ji ne shi ka manta ne kuma?
Gare na manta ba.
To bikin nan fa gabaki ɗaya saura wata 2 amma kake tambaya na wai ya magana aure ka ji shiru.
Wata 2 kuma? Kai da Allah.
To tsaya wasa.
Ka ce lamari ya to ka san ba akwai dan abubuwan da na tanada za a dan abun nan, zan kira mai dan asharar la samu dai a dan yi abubuwa.
Tsaya malam. Ni fa auren nan yanayi na yanayin yadda za a auren nan ba wani magana ƙarya.
Me kaji ai.
Yar walima ce a zo a haɗa kowa ya shafa a mana addu'a a tashi.
Kaji ai ni na san za ma za a zo gurin. Yanzu da an zo an ce za a dan yi lamura sai ka ce kai ina haba da Allah.
Ba haka ba ne.
Mu ma dai muna nan dai. Muna hanya in lokaci yayi za mu dan motsa.
Eh, eh, ai lokaci yayi. Tunda dama mun bi muka rage a wannan zugar. To yanzu fa kusan kai kaɗai ka rage tunda ni 'yan lokuta ne ya rage.
To yanzu ka je ka ɗauko aure baka da abin yi.
Eh.
Yanzu dan iya da ya taho Hausa ya zo ji zai auren nan ba gashi na ta fuskantar matsala ba saboda Allah. Ha Allah.
Kakka wa ɗan iya sharri. Wannan dai ba shine zance ba. Kawai ni da abin da nake so da kai shine kana ɗiban albashin nan.
To shi ke.
To tunda ko ana ɗan ɗiban albashin nan a ɗan dai ƙuƙuta a samu in dai ana da yadda za a ciyar kuma da muhallin da za a iya zama.
To yanzu albashin nawa yake? Ga abubuwa ga kawai dai sha'ani Allah dai ba mu mata na gari na, amma dai maganar ba dai yanzu ba gaskiya.
A kafai magana. Amin ya Allah, ai mace ta gari an ce ita ce
To shine dai.
ƙarshen dai zance.
Yanzu kamata ya a dangin su madan nima a ɗan lalumomin wata a ciki tunda na ga ko ba ga wani.
Eh gaskiya ne wallahi, in dai ba ƙarya to za a zauna lafiya.
To shine ai.
To Allah ya samu dace.
Amin da alfarma.
Allah ya samu dace.
Amin amin hadimin lahi.
Almubazzaranci, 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 almubazzara.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
Hajiya.
Yanzu kake tafe?
Eh barka da gida.
Barka ka dai.
Ina yini? Ina gajiya.
Lafiya kalau, ina gajiya.
Mun sami ku lafiya?
Lafiya kalau wallahi gajiya. Yanzu nake magana ka a zuciyata wallahi.
Allah sarki.
Ashe kana tafe.
Dama na zo in gaishe ki ne sai kuma in ji maganar kai lefen nan a ina aka kwana.
Kai. An haɗa komai, ba abin da ba haɗa ba, kaya dai na arziki an haɗa komai, babu ce kawai babu.
Alhamdulillah.
An haɗa komai wallahi na arziki.
Allah sarki.
Ran nan ma ai yarinyar ta zo ta gaishe ni. Wallahi.
Allah sarki.
Ta gaishe ni wallahi. Sai dai kuma yarinyar nan fa na fa ga idanta a tsaye ike. Anya yarinyar nan ba za ta yi maka wayo ba kuwa.
Ai abin da zaki duba Hajiya shine akwai bambancin mu yaran yanzu da kuma ku mutanen da. Kuma sai nake ganin kamar zuwan da ta gaishe ki ta kyau.
To ai kai ne ɗin dai shiru shiru ne kai ruwan mummunai gare ka, kuma na ga idanta a tsaye ike.
Wallahi babu komai Hajiya, kawai dai yanayin zamanin ne haka. Kawai dai yanayin kawai dai ai ta mana addu'a.
To shikenan. A addu'a ai kullun yin ake.
To
Kullun addu'an nan yi ake.
alhamdulillah.
Kullun yin addu'a ake, sai dai Ubangiji Allah daidaita ku.
Amin ya Allah.
Ubangiji isa matarka ce ta arziki.
Bari sai wani abu dai gashi.
Ba ka wahala. To dan albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya saka gama da duniya lafiya.
Amin ya Amin ya Allah.
Maka albarka.
Nabil, na ce ka kama mana Minat Events, ka ce ba haka ba ne, ka kama mana nan ka ce ba haka ba ne, ya kake so na yi da kai?
Hasina, wai kin san me ake nufi da aure kuwa? Aure fa wata rayuwa ce da ake so a yi ta dindindin mutuka raba. Aure ba abu ne da ake sa ƙarya a cikinsa. Na gaya miki cewa ni ina yin abu ne daidai da abin da zan iya. Ƙarya da ke gani ramin ƙwararre ce, a ƙore take, ita kuma gaskiya ba za a taɓa ƙure ta ba. Saboda haka ki haƙuri ki amfani da iya abin da kika ga na kawo muku ko kuma na baki.
Kai koyaushe in an yi magana sai ka ce gaskiya gaskiya gaskiya. Ka san fatin nan fa dole sai an yi shi. Kawai ka kama mana season 7 kawai.
Shikenan, na ji. Ban ce zan yi ba, ban kuma ce ba zan yi ba. Amma dai zan duba yiwuwar abin da zai yi. Kin gane ko? Ni zan koma.
Shikenan.
Sai an jima.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Amarya ba kya laifi.
Ko kin kashe ɗan masu gida?
Sweetheart.
Ai gani ne kin yi wanka kuma na ɗan duba wurin cin abinci ban ga komai ba. Shine na ga ya kamata ki tashi mana ko ɗan indomi da ƙwai haka ɗan ɓararraka mana mu ɗan rage zafi.
Kai sweetheart, na tashi da ciwon ciki ne. Kawai mu je restaurant mu ci abincin mu.
Sannu. To ai tunda ciwon ciki kike yi bai kamata a ce mai ta zirga-zirga da ke a waje ba. Zai kyautu ki zauna kawai ko da a kicin ɗin ne sai ki ce ɗauko albasa, ɗauko tarugu, ɗauko magi har mu kammala. Ko?
Haba sweetheart, ina amarci in shiga kicin? Ba kai kuwa dan Allah mu je restaurant kawai mu ci abincin mu.
A'a, ba restaurant ɗin ba ne ban san zuwa. Ni ban san ƙattun banza ne sai ta kallon ki. Kin gane?
Please, yau kaɗai za mu je restaurant ɗin.
To, shikenan. Ba damuwa.
Yawwa sweetheart ɗina, Allah ya bar mun kai. Wani kicin. Haba, ina amarcin shiga kicin.
Almubazzarati, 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 almubazzarati.
Ƙawata kenan.
Aka yi ƙawata.
Sai shani kawai kike ta yi.
Haba ƙawata. A hakan?
Gashi ya nuna a jikinki?
Haba, haba. A wannan halin mazajen namu ke cewa jikina yayi kyau ƙawata. Kawai dai faɗa kike.
Yi mana, ba ki ganki ba ne? Ai ni yanzu tun da kika ɗora ni a layi ƙawata. Ai ni yanzu ba na ɗaga mishi kafa.
Ba ke kika tsaya sanya ba dama?
Tun ranar da kika ɗora ni akan network na gaya miki wallahi yanzu sai abin da na ga dama nake a cikin gidan nan.
Shi yasa fa ni fa bana tausayin maza fa.
Wallahi kuwa.
Ni bana tausayin namiji. Idan ya san ba zai iya riƙe ni ba, ai ba zai auro ni ya kawo ni gidansa ba.
Oho, shine ai gane mini hanya.
Ke ma faɗa kike yi. Kina mace kullum ki ta mitan mijinki mijinki.
Wallahi kuwa.
Kin san ƙawata me wannan?
Ban gane ba.
Mota aka saya mana.
Mota? Dan Allah. Allah sarki wallahi na taya ki murna ƙawata. Ina ma a ce ni aka siya ma motar nan.
Ke ma wata ran Allah da za ki shiga ai ƙawata.
Ƙawata baki san mijina ba ne.
Ni na yi tsammanin zan samu ne.
Baki san mijina ba ne. Mijina fa ba kamar irin mijinku ba ne fa.
Ke ki daina faɗan haka dai, ki daina raga masa ko kaɗan wallahi. Idan kina raga masa shi yasa yake miki haka.
Lallai kuwa Nabil zai dawo ya same ni a cikin gidan nan ya zama wajibi ya siya mana mota a cikin satin nan. Haba! Wani irin abu ne haka? Kawai sai ita ƙawaye na suna kan mota da sauransu ni in fitan hau a Daidaita Sahu?
Ai sai a hankali ke dai. Bari in tashi ƙawata in tafi. Ina da ayyuka a gida in je in ɗan ƙarasa.
Shikenan bari in raka ki.
To ƙawata.
Almubazzarati, almubazzarati, almubazzara.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya dai? To tashi ki zauna mana. Yawwa. Lafiya kuwa?
Lafiya mana.
A'a, yanayinki bai nuna lafiya ba. Me yake faruwa?
Haba, Nabil, ni ba baiwa ba ce, amma na ga kana neman ka mai da ni baiwa a cikin gidan nan. Ni matarka ce fa.
Baiwa kuma? Haba, amarya. Fito mu a mutum da Allah dai me yake faruwa?
Nabil, ba za ka iya siya mana moto ba, ko da 'yar ƙaramar motar nan sai ka siya mana mu dinga fita anguwa da shi. Ga mijin ƙawa ta siya musu moto kwanan nan. Haba, wani irin mako ne haka?
To, ni dai ban sai miki mota ba ko? Ni dai ban sai miki mota ba. To ina ganin tunda kina son hawa motar nan, me zai hana ke ba za ki siya da kuɗin ki ba?
Nabil, inda ina da kuɗin siya moto da ba zan siya moton ba, don na tambaye ka ka siya mana moto shine zaka gaya mun magana?
A'a, ba magana ba ne. Gani na yi yanayi na yanayin ƙarfi na iya abin da nake na yi Iya abin da ya kamata a ce na yi. Sannan wannan maganar motar da kike yi, ko ina da kuɗin siyan motar nan fa sai na ga dama zan sayi mota.
Nabil, inda ina da kuɗin siyan moto da ba zan tambaye ka ba, ko magana za ka gaya min don na ce ka siya mana moto.
Almubazzarati, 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 almubazzara.
Wannan tana da hankali kuwa. A'a.
Wai mutumina, ya iyali, ya madanni? Na ga yanayinka ya canja, anya lafiya kuwa?
Kai, malam fa ba sauƙi.
A'a. To me yake faruwa?
Wai wannan yarinyar ne fa Kadiba, ni ma wace motar nake hawa? Wai ce min ce tana so in sai mata mota saboda ta ga dukkanin ƙawayenta suna hawa mota. Ka ji hauka fa.
To ai in banda abinka, wannan ai yarinta ce irin ta mata, yanzu kai biye mata za kai? Wannan motar da ta ce ka siya mata fa ba mamaki ta je gidan ƙawayenta ne ta gani, ita ma take da buri.
Malam Ahmadu, wani yaranta, Kadiba yara ƙanana da aka aurar da su da ba su kai shekarunta ba, haka suke yi su?
Abokina, haka mace take. Ita yanzu a tunaninta tana ganin cewa kana da shi ya kamata kai mata. Kai kuma kana ganin cewa ƙarfinka bai kai kai mata ba. To fahimtar ta ce haka, tunanin ku ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Amma ni dai dan Allah shawarar da zan baka abokina, in dai wannan ne kar ka ɗauke shi ma ka sashi a cikin ranka. Ka gane me nake nufi? Ka yi haƙuri ka bi ta hakan. Eh, zan siya miki shi da in ta ga ba siya ɗin ba, ai yau ma ta san yau.
Eh, haka ne gaskiya.
Ka gani shine kawai, amma dan Allah wannan maganar kar ka ɗauke shi ma ya zama wani issue. Ka san mata sai haƙuri.
Kai. Wato Ahmad, ka san me yake burge ni da kai? Duk lokacin da na shiga wata cakwakiya na kasa samo mafita, da na zo gare ka sai ka bani mafita kuma mai ɓullewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya dama da ya ce idan za ka yi abota, ka yi abota da mutumin ƙwarai, saboda lallai zai dinga ƙoƙarin sanya ka a hanya. Kai, gaskiya na ji daɗi. Akwai ma wani hadisi ne ko da aka ce idan kana da aboki mutumin ƙwarai ya shiga aljanna bai ganka ba, zai tambaya ina wane yake, aboki na mun rayu a duniya, mun yi zama kaza, mun yi maza kaza, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to a nemo wanan. Sai ga ta dalilin kyakkyawan aboki da yake da kyawawan manufofi da mu'amala, kai ma ka samu rahama Ubangiji.
Wallahi tallahi shi yasa wani zubin kai irin wannan maganganun sai riƙa jin na yi sa'ar abu. Kenan ba.
Haka ne, amma kai ma fa ba iya faɗin gaskiyan ba, ya kamata a ce zuwa yanzu kai ma fa kai auren nan fa.
Kawai ni ma a lalumomin irin taka.
Almubazzarati, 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 almubazzara.
Hasina! Hasina!
Na'am.
Dan Allah, dan san annabi, wannan wani irin abu ne. Hasina, wannan irin hauka ne. Diba irin abincin da kika yi fa, ina za a kai wannan abincin?
Haba, ya za ka shigo gida ba sallama, kawai ka shigo kicin kai tsaye kana ta kwala min kira haka. Gaskiya ni ba na son ka, ka daina min haka.
Wai kin san wahalar da nake a wurin aikin nan, ko ɗauka kike kawai ina zuwa tsinto kuɗi ne a ƙasa ko a bola? Sai na wahala, sai na san me nake yi, nake kuɗin nan tattala su ake yi.
Ƙawaye na ne suka zo fa na musu girki, ragowar ne nan.
Wai kun ma ci abincin wannan raguwa kai saboda tsabar wulakanci, Hasina? To baki jin gaya miki. Ita rayuwar nan da ke gani ba lalle ba ne abin da kake so ka same shi. Akwai wahala, wannan abin sai ka buga nan, ka buga nan, ka buga nan. Almubazzaranci kwata-kwata bai da kyau a addinin mu.
Ni ba na son haka, in an yi magana ka ce abinci abinci, gori kake min, ai gidanmu ma girki muke yi, ba wai ba ma cin abinci a gidanmu ba, ni ba na son haka, haba.
Ba matsala ta abincin gidanku ba. Ina gaya miki magana ne akan matsalar ni abin da ni nake siyowa, ba matsalar abincin gidanku ba. Ai ban ce ba kya cin abinci a gidanku ba, ko na faɗa?
Dan Allah ka yi haƙuri ka ji?
Gaskiya ba na son irin wannan, kar ki ƙara min haka.
Almubazzarati, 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 almubazzarati.
Ƙawata kenan. Kwana biyu kin guji mutane.
Wallahi abubuwan ne sun yi min yawa.
Sai a hankali manyan gari.
A ina kika ga manyan gari ƙawata? Kin san abubuwan ne wallahi gaba ɗaya ayyukan ne sun min yawa.
To, ya za a yi?
Wallahi. Amma kin san bikin ƙawarmu ya kusa kuwa?
A'a, bikin Asma'u ɗin ya kusa ne dama?
Shi yasa na ce bara in zo in nuna miki anko. Ko za ki saya? Wallahi kin gama ankon shi yasa na ce bari in kawo miki in nuna miki kiga.
Kai, gaskiya amma kayan nan ta yi kyau. Nawa kenan?
30,000 fa.
30? Gaskiya ni dai kawai sai dai ku sa ni a jerin wayanda ba su da anko.
Haba ƙawata, za ki faɗa haka?
Yanzu fa kwata-kwata da ai bikin Hafsa bai wuce sati 2 ba. Yanzu ina koma na ce mijina ya bani kuɗin anko, na san dai ba ƙaramin tashin hankali za a yi ba. Wancan maya muka yi da shi.
Haba, har kin sa gwiwa na yi sanyi. Sai ka ce ke ba mace ba kina tsoron maza haka?
Ba za ki gane ba ne, mijin nawa ne sai a hankali. Ban san wani irin mutum ne ba wallahi.
Haba, ai ko wuta ne shi.
Shikenan, bari dai zan yi iya ƙoƙari na in gani, Allah ya sa mu dace.
Gaskiya dai gwara dai ki ƙoƙari dai ƙawata.
To shikenan, kai amma kayan nan yayi kyau.
Wallahi kayan fa sun yi.
Wallahi.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara.
Wai ke me kika ɗauki aure ne? Kin ɗauka aure abin wasa ne?
Haba. Inda ban san darajar aure ba, ai da ba zan aure ka ba.
In dai ni ne mijin, idan kuma har zama na kike ankon nan ba zan yi ba. Wai duka duka yaushe ne ankon ne?
Don kawai nace kai min anko Asma'u shi yasa kake min magana a'a ban san darajar aure ba da sauransu.
Mijin nan naki guda nawa ne? To idan dai ɗaya ne ɗaya zan yi. Ina fata kin gane.
Ba wai bikin nan gobe ne ba. Ƙarshen wata ne, na san ba yi albashi ba. Gaya maka nake yin an yi albashi sai ka tanadi kuɗin.
Wai duka duka yaushe na miki ankon nan? Kwata kwata ko sati 2 fa ba a wuce ba. Na yi wannan ankon. Na ce miki wannan ba zan yi ba.
To ai wancan na bikin Hafsa ce, wannan kuma na Asma'u, duka kuma sun yi bikin aure na. Kaga ya kamata dole kuma ni in yi bikin anko bikin su. Gaskiya ba zai yi ba. Haka kawai.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara.
Alaikum salam. A'a. Ƙawata. Ƙawata ya gida. Lafiya ƙalau, san da zuwa.
Yawwa, ya gida.
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Lafiya lau ƙawata. Kwana biyu.
Wallahi lafiya lau.
Ƙawata, ya na ga jikinki ya sanyi haka?
Wallahi ƙawata, mijina ne baya nan yayi tafiya. Shine na zo don Allah ki ɗan ara min shinkafa kafin ya dawo.
Ayya ƙawata, shi yasa jikinki ya sanyi haka? To, mu ma abincinmu ya ƙare saura kaɗan. Amma sai mu raba da ke. Taliya da indomie ɗinka sai in ɗiba miki rabi, ni kuma mu yi amfani da rabi. Amma ni fa ba aro na baki ba, kyauta na baki, kin wuce aro a gurina.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki.
Amin, ina zuwa. To.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara. Waɗansu na nema ba su samu ba.
Sweetie na, abincin gidan nan fa ya ƙare.
Me?
Na ce abincin gidan nan ya ƙare.
Kin san me yake cewa kuwa?
Ai ragowar bai wuce wanda za a dafa yau da gobe ba.
Idan har ragon bai wuce a dafa yau da gobe ba, ina abincin da aka ce wata ƙauke ta ce ki ara mata, kika ce ke ba za ki ara mata ba, ta riƙe kin ba ta kyauta. Ƙwarai. Sai ki ce ta dawo miki da sauran.
Ni me yasa kake min haka ne? Me kake nufi?
Wai me kike so ki ɗauke ni ne? Me kike so ki maida ni? Ko an gaya miki duk abin da ke ban sani ba ne? To ina laba ina jin ku duk abin da kuka a kunne na ku kuma ido na kuka yi. Bari ki ji. Kar ki ɗauka wannan shiru-shirun da nake miki kamar ban san me nake ba. Ina tunanin zaki gyara yau ne ko gobe. To wannan damar da nake ta baki ya isa haka. Zan nuna miki ko ni waye.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara.
Gaskiya dai amma Hasina ta bani mamaki, bai kamata a ce ta yi haka ba.
Ai in dai Hasina ce. Abin kan ni kana san nan ganin abin kamar almara. Amma ka san me? Ni fa na yanke hukunci aure zan kara.
Ah, aure kuma?
Allah kuwa.
A to in dai haka ne ni ina tare da kai, ka san dole zan yi supporting ɗinka.
Yau.
Duk abin da ka zo in dai na san mai alkhairi ne dole in bi ka.
Ka kuma san wa nake ganin ya kamata in aura?
Sai ka faɗa.
Ƙawarta Khadija.
Khadija?
Ƙwarai.
Khadija dai Khadija?
Khadija dai da ka sani ƙawarta. Saboda tana da hankali ga natsuwa irin wannan ne sa'a sai ka gani na fita daga wancan ƙangin da nake ciki.
To amma kana ganin ba matsala kuma?
To idan ma da matsala ba ita ta janyo ba? Ai ita janyo. Kawai abu ɗaya ne zan yi ƙoƙari in je in samu Hajiya in sanar da ita halin da ake ciki in ji na bakinta. Ko ya ka gani?
To hakan ma shawara ce, ka san da abin da za mu ya kamata mu sanar da magabatanmu.
Gaskiya ne.
Amma za ta ji haushi.
To kai ta ji haushi, kai bari ma ka gani, bari in maza in je in sanar da Hajiya duk halin da ake ciki ka gaya mata.
sai ka dawo Ina jira.
Insha Allah. Abubuwa ne sun ice sun cinyewa. Wannan dalilin yasa na ga ya kamata in je in karo aure, gaskiyar magana Hajiya.
To a bar zancen auren nan. Ni dan haka nake alfahari da kai, saboda duk abin da za ka yi sai ka zo kai shawara da ni, shi sa nake maka addu'a.
To shikenan Hajiya, tunda maganar aure kin ce a bashi.
Eh, a bashi.
Na bashi insha Allah.
To tunda ta zama almubazzara, ka ɗauko abincin nan ka kawo shi inda nake, ka dinga ɗeban mata na kwana 2 kana kaiwa, in ya ƙare sai ka zo ka kuma ɗiba.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu nan ma zan fara ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Maza in ji saboda ban ma so in ɓata lokaci a fara.
Sai na dawo. Maka albarka. Allah ya maka albarka.
Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai baƙo zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san baƙin mu hannu bibbiyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido idan so so ana ganin sa tana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka ba kamar adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ki tausasa mun kar da ki sani na zauce. Ki manta komai ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu.
Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful.
Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari. Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son Abdul Samad. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama, ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba. Ka isa ba. Ka isa ba.
Bakon Gari. And directed by Ibrahim Bala.